Anani ce, ga tanan ga tanan ku. ‘Yan albarka, idan kuna jin daɗin tatsuniyoyin da Anti Anani take muku, ku ƙara min ƙwarin gwiwa ta hanyar danna subscribe. Kuma kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da na saka sabon tatsuniya. Na gode! Sarki Yazid shi ne sarkin garin Ƙoramau. A wannan hoton da kuke gani, a tattare da shi akwai sarauniyarsa, wato Sarauniya Sharifa. Da Sarki Yazid da Sarauniya Sharifa mutane ne masu imani da tausayi. Sarki Yazid baya son zalunci ko kaɗan, kuma baya yadda a yi zalunci a ƙarƙashin mulkinsa. Kullum a cikin kyautatawa mutanen ƙauyen Ƙoramau yake. Hakanan Sarauniya Sharifa, ita ma sai son barka. Duk matan ƙauyen sun ɗauke ta tamkar uwa duk da tana da ƙarancin shekaru. Tana da kirki sosai ga tausayin na ƙasa da ita. Sarki Yazid da Sarauniya Sharifa dai suna matuƙar son junansu kuma suna zaman su lafiya a cikin jin daɗi da annashuwa. Wata rana Sarki Yazid ya kirawo sarauniyar tasa, wato Sarauniya Sharifa, ya ce mata, "Sarauniya Sharifa, shin kina ganin ya kamata mu zuba wa Sarki Umbusu ido ya dinga zaluntar mutanensa da sunan cewa shi ne sarki? Ko da kuwa sarki ne a ƙarƙashin wannan masarautar yake, duk da dai an raba an bashi tasa masarautar." Sarauniya Sharifa ta ce, "To, ranka ya daɗe, ya za a yi? Kai ma da kanka gashi fa ka faɗa, ka ce an raba an bashi tasa masarautar, sai a zuba masa ido. Ai Allah baya barin zalunci." Sarki Yazid ya ce, "Ƙwarai da gaske, amma an ce idan kana da ikon gyara wani mummunan abu, to ka gyara shi da hannunka, idan ba za ka iya ba, ka gyara shi da bakinka, idan ku ba za ka iya ba, ka gyara shi da zuciyarka. Sabida haka, Sarauniya Sharifa, ni fa ba zan zuba ido na ga ana zaluntar mutane haka ba da sunan wai ana mulkarsu." Sarauniya Sharifa ta ce, "To ranka ya daɗe, me kake ganin ya kamata a yi?" Sarki Yazid ya ce, "Yaƙi za mu yi, zan yaƙe shi sannan in ci shi da yaƙi, in ceto mutanensa daga zaluncinsa." Ya ce, "Sarauniya Sharifa, kin manta cewa ni gwarzo ne a fagen yaƙi? Kin manta cewa ba a taɓa kada ni a yaƙi ba? Ko kin manta ne, ni ne fa ɗaya tamkar da goma." A cikin wasa Sarauniya Sharifa ta ce, "Eh, da kam an yi gwarzantaka. Da kam babu tamkarka a duk faɗin nahiyar nan tamu." Sarki Yazid ya kalle ta ya ce, "Da, kina nufin yanzu ba zan iya taɓuka komai ba?" Ta yi dariya ta ce, "Haba ranka ya daɗe, ai ba ina nufin da kaɗai ba, har yanzu ma babu tamkarka, kai fa ɗaya ne tamkar da goma." Ya ce, "Yawwa, ko ke fa, ko kin manta lokacin da ake kawo kawunan azzalumai cikin fadan nan bayan mun gama fuffulle su, mu jere su mutane su gani?" Ta ce, "A anya me to ni fa dai na manta." Suka dai dariyar su aka bar magana. Amma fa shi Sarki Yazid da gaske yake, so yake ya yaƙi Sarki Umbusu domin zaluncinsa ba wasa ba ne. Nan da nan ko ya kama aiki, washe gari ya tara mayaƙa sun fi 1000 a ƙofar fadarsa, sannan ya umarce su da su je su yaƙi Sarki Umbusu. Domin sarki ne wanda ya kasance azzalumi, kuma kasancewarsa sarki babu abin da yake yi wa al'umman garinsa sai illa. Ya gaya musu cewa ba su kaɗai zai tura su je su yi yaƙin ba, ya ce a maimakon sarkin yaƙi, shi da kansa ne zai jagoranci wannan yaƙi. Kafin ka ce tak, maza sun shiga filin yaƙi, aka yi ta yaƙi, ana ta yaƙi. Da farko dai Sarki Yazid ya fara cin nasara domin an kashe maƙiya da dama, sai dai a rana ta uku Sarki Umbusu ya samu nasara, aka ci Sarki Yazid da yaƙi. Sarki Umbusu ya kama Sarki Yazid da shi da mutanensa ya saka su a kurkuku, aka kulle su katamau. Kurkukun da ya sa aka kai Sarki Yazid ma na musamman ne, inda yake da dakaru sun fi 1000, duk ƙarfinka babu yadda za a yi ka iya fita daga cikin wannan kurkuku. Sarki Umbusu ya ba da umarnin kada a sake a ba wa Sarki Yazid abinci ko ruwa har na tsawon kwanaki 7. Hakan ya sa ya rame ya rame har ya kusan mutuwa. Wata rana dai ya roƙi ɗaya daga cikin dakarun da su taimaka masa da biro da takarda. Da farko dai suka ƙi, amma da yake dakarun su ma da aka ba su tsaron gurin masu tausayi ne kamar shi, sai suka je a ɓoye suka ba shi aron biro da takarda, ya kwa kama rubuta wasiƙa. Ya ke sarauniyata, Sarauniya Sharifa, bayan dubin gaisuwa da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Duk yadda aka yi, zuwa yanzu kin ji labarin cewa an ci mu da yaƙi, kuma a halin yanzu muna nan a rufe a cikin kurkukun Sarki Umbusu. Ga yunwa ga ƙishirwa, a daidai lokacin da nake rubuta miki wannan wasiƙa, dab nake da mutuwa, sabida haka ina buƙatar a kawo min agaji na gaggawa. Ki tattaro gwalagwalai da lu'u-lu'u da duk wasu kadarori da na mallaka, ki kawo wa Sarki Umbusu, domin shi ya fi fifita abin duniya akan ran ɗan adam. Ƙila idan ya ga waɗannan kadarorin ya sake ni a madadinsu. Na barki lafiya. Ya gama rubuta wasiƙarsa, ya linke ta, sannan ya ciro wani abin hannu na gwal a cikin aljihunsa, ya tura wannan wasiƙar a ciki, ya wurga ta taga. Yana fatan wannan wasiƙar zai faɗa hannun mutum nagari wanda zai kai saƙon har zuwa sarauniyarsa, wato Sarauniya Sharifa. Da ya wurga wannan wasiƙar kuwa, wata tsuntsuwa ta zo wucewa, sai ta hango wannan wasiƙa da sarƙar nan na gwal. Sarƙar ne ya ba ta sha'awa. Kun san tsuntsaye ba a raba su da wasa. Sabida haka ta sauko kuwa fir ta zo ta sa ƙafafunta ta ɗaga wannan abin hannun na sarƙa tare da wannan wasiƙa. Ta tashi fir ta yi cikin daji domin ta je ta samu ta yi wasa da wannan abin hannun. Sai dai tana cikin tafiyarta a sararin samaniya, kawai sai wannan sarƙa ta faɗo haɗe da wannan wasiƙa. Tana faɗowa kuwa wani dattijon arziki yana zaune a ƙarƙashin bishiya yana shan iska. Ya ga abu ya faɗo tik, sai kuwa ya ɗauka. Yana ganin wannan sarƙa ta gwal, ya ce, "Kai, duk yanda aka yi, wannan abin hannun na gwal ne." Sai kuwa ya ɗauka ya saka a hannunsa, ya ce, "Bari in gwada in gani, daga gani wannan sarƙar hannun za ta yi wa matata kyau." Farko ma bai lura da wasiƙar ba, daga baya kawai sai ya ɗauka, ya ce, "To, wannan sarƙa haɗe take da wasiƙa?" Sai ya karanta, yana karanta kuwa ya tabbatar da cewa wannan wasiƙa an rubuta ta ne zuwa ga sarauniyar garinsu, wato Sarauniya Sharifa. Sabida haka bai yi wata-wata ba, ya kama hanya ya nufi gidan sarki, ya je ya miƙa wa sarauniya wannan wasiƙa tare da wannan sarƙa ta gwal. Ya ce, "Ranki ya daɗe, ina zaune ne a ƙarƙashin bishiya ina shan inuwa, sai ga wata tsuntsuwa nan ta zo wucewa tana riƙe da wannan wasiƙar wanda yake sanye a cikin sarƙar gwal a ƙafarta, kawai sai suka faɗo ƙasa, ni kuma na ɗauka na karanta, sai na ga wannan wasiƙar mai martaba ne ya rubuto miki. Ranki ya daɗe, ai min afuwa da na karanta, ban san cewa naki ba ne wasiƙar, da na sani da ban karanta ba." Sarauniya Sharifa ta yi masa godiya, sannan ta karɓi wannan wasiƙa a hannunsa, ta ba shi kyauta mai yawa. Dattijo ya tafi, ta shiga ɗaki ta fara karanta wasiƙa. Wato da ta ga abin da mai gidan nata ya rubuto mata, ta fashe da kuka, ta yi ta kuka, ta ce, "Wayyo, an kada maza. Ni yanzu ya zan yi da raina? Idan na tattara duka waɗannan kadarorin na kai kamar yadda sarki ya buƙata, ni ma kaina wannan azzalumin sarkin zai iya kama ni ya sanya ni a kurkuku. Hakanan idan na tura mutane da waɗannan kadarorin, mutane ba su da amana, sa iya guduwa kuma su bar mijina a cikin ƙangin wahala. Yanzu ya zan yi ne?" Ta tsaya tana tunani tana ta kuka. Can kawai sai dabara ta faɗo mata, sai ko ta shiga ɗaki ta ɗauko almakashi, ta warware gashinta, ta aske shi tsaf. Ta samo wani abun da yake kama da gemu na maza, ta leƙa shi a bakinta, ma'ana dai ta yi basaja. Washe gari da sassafe ta ɗauko alkyabban maza ta saka a jikinta, ta saka takalman maza, ɗauki sarewa ta ɓoye a cikin alkyabbar, sannan ta kama hanya ta shiga daji. Tafiya take kwana da kwanaki har sai da ta iso fadar wannan sarkin, wato Sarki Umbusu, azzalumin sarki kenan. Tana shiga jikinta na ta ɓari, tana ta tsoro, bata san me za ta tarar ba. Sarki Umbusu yana ganin ta ya ce, "Wace ce ke kuma me kika zo yi min a fada?" Jikinta na rawa ta ce, "Ranka ya daɗe, sunana Audi, sana'ata ita ce busa sarewa, ni matafiyi ne, ina son shiga gari-gari ina burge sarakunan su. Na ko ji labarin ka ranka ya daɗe, an ce kai sarki ne mai kirki, mai son nishaɗi, shine na ce bari in zo in busa maka sarewa ka ji. Na tabbata idan na busa maka sarewan nan, za ka tabbatar da cewa duk faɗin duniyan nan babu wanda ya kai ni iya busa sarewa." Yayi wani irin dariya a wulaƙance, sannan ya ce, "Wa ya ce maka duk duniyan nan ka fi kowa iya busa sarewa? To busa mu ji, amma ka sani idan ba ta yi min daɗi ba, To tabbas zan kulle ka a cikin kurkuku in haɗa ka da sauran fursunonin da nake da su. To fa, Sarauniya Sharifa jikinta na rawa ta kama busa, ta yi ta busa sarewan nan, amma kuwa tabbas wannan sarewa dai an busa ta da kyau, domin shi kansa wannan sarki azzalumi, wato Sarki Umbusu, ya tabbata cewa tun da yake bai taɓa jin an busa sarewa ta yi daɗin irin wannan ba. Bayan kusan minti 10 sannan ta gama busa sarewan. Kai, gaskiya ta burge Sarki Umbusu. Lallai ta ci sa'a, domin ba kasafai aka fiye burge shi ba, shi Allah Allah ma yake kai kuskure domin ya je ya jefa ka a kurkuku. Saboda haka dai ya yabi mai busa sarewa, ya ce gaskiya ka iya busa. Lallai tun da nake ban taɓa jin daɗin sarewa kamar wannan karan ba. Me zai hana ka zauna a fadar nan tawa kullum ka dinga busa min ina jin daɗi? Sai Gimbiya Sharifa ta gyara murya ta ce, a idan baka manta ba ranka ya daɗe, na gaya maka ni matafiyi ne, sana'ata ita ce busa, amma abin da yake sa busan nawa yake daɗi shine yawan tafiye-tafiyen da nake. Idan na zauna a wannan fadar naka ba lallai na iya busa sarewa mai daɗin wannan ba, a gafarce ni ranka ya daɗe. Ya ce a to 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 shikenan, to yanzu me za a baka a matsayin ladan busan nan da kai min? Gimbiya Sharifa ta ji daɗi ta ce ranka ya daɗe, na ji ka ambaci cewa kana da fursunoni da yawa, me zai hana ka bani guda ɗaya daga cikinsu in ci gaba da tafiyata da su, in ta tafiye-tafiye na ina shiga garuruwa muna yin busa tare, kaga sai ya zama ɗan aike na. Sarki Yazid ya ce shikenan abin da kake so, baka son kuɗi, baka son gwalagwalai, dawakai da sauransu? Ya ce a'a, shikenan abin da nake so, kawai a sallama min ɗaya daga cikin fursunonin nan in ci gaba da tafiye-tafiye na da shi, in mayar da shi yaro na. Sarki Yazid ya ce to shikenan. Ya sa aka je aka fito da fursunoninsa da yawa daga cikin kurkuku, a ciki har da Sarki Yazid, wato mijin Sarauniya Sharifa. Tana ganin shi kuwa jikinta ya fara rawa, sauran kaɗan hawaye ya zubo mata, ta dai kame jikinta saboda kar a gane. Ana fitowa da su kuwa sai ta nuna shi, ta ce ranka ya daɗe, a bani wannan, a sallama min shi ya zama yaro na, in ta zagaye duniya da shi yana riƙe min sarewa. Sarki Umbusu ya ji daɗin jin haka, domin ransa zai yi fari idan Sarki Yazid ya kasance yaro kawai na mai busa sarewa. Kaga kenan ya wulaƙanta shi, amma fa a tunaninsa nan da nan ya yadda ya ce Sarki Yazid ya zama yaron wannan mai busa sarewan, saboda haka ya sallama shi suka tafi tare. Suka kwa shiga daji suka yi ta tafiya tsawon kwana da kwanaki, amma fa Sarauniya Sharifa bata bari ya gane ta ba, idan za ta yi magana sai ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta. Idan suka yi tafiya suka gaji sai ta ɗauko sarewa ta zauna a cikin daji ta busa ta busa ta busa shi. Shi kuwa Sarki Yazid yana jin daɗin busan sarewan nan, ya ce mata kai, gaskiya ka iya busa sarewa. Shin ka san ni ne sarkin garin Ƙoramau, wato garin da ke nan gabanmu? Ka ci gaba da busa min sarewan nan, idan muka ƙarasa har fada na, ni ko zan yi maka kyautan ban girma, kyautan ban mamaki wanda baka taɓa tsammani ba. A cikin wasa ta shaƙe muryarta ta koma kamar ta namiji.
Ta ce sarki, anya kuwa kai sarki ne? Gaskiya ban yadda ba. To idan kai sarki ne, me ya kai ka cikin wancan kurkukun? Iye, kuma ai na ga baka da kyan sarakuna, jibe ka fa jikinka duk dauɗa. Gaskiya ni ban yadda cewa kai sarki ba ne.
Tana yi tana dariya a cikin zuciyarta. Ya ce kai baka yadda ba kenan, ni sarki ne, amma kar ka damu, nan da kwana ɗaya za mu ƙarasa har cikin fada na, za ka ga abin mamaki. Sai Sharifa ta yi dariya ta ce da wasa nake, wataƙila kai sarkin ne, ni dai ina tunanin a nan tafiyar mu za ta zo ƙarshe da kai, domin kawai dai na kuɓutar da kai ne, ba wai ina buƙatar kai min aiki ko ka zama yaro na ba. Kaga kai tafiyarka na yi tawa, ni zan tafi can wata nahiyar, kai kuma ka je ka ci gaba da mulkar al'umman garinka. Na barka lafiya. Sarki Yazid ya yi godiya, ya yi mata godiya matuƙa, duk da cewa bai gane ta ba, amma ya ce mata duk sanda take buƙatarsa to ta zo har cikin fadarsa, shi kuwa zai bata duk abin da yake so. Suka yi sallama ya nufi hanyar garinsa. Ita kuma Gimbiya Sharifa daman ta san gajeriyar hanya, ita ma ta yanki daji. Ta yi ta gudu, ta yi ta gudu, ta yi gudu, ta tsaya ta ci gaba da tafiya, ta yi gudu, in ta gaji ta tsaya ta ci gaba da tafiya, har ta ƙarasa cikin gidan sarki. Ta nufi ɗakinta, ta da ta cire wannan kayan ta ɓoye,
Ta yi wanka ta gyara jikinta tsaf tana jiran isowarsa.
Da Sarki Yazid ya ƙarasa fada, mutane kuwa suka zo suka zagaye shi suna ta jin daɗi ana ta murna, kowa yana ta tarbarsa, shi kuma dai da ƙyar yake iya murmushi. Duk lokacin da ya yi arba da matarsa, wato Gimbiya Sharifa, sai ya ji ya tsane ta a cikin ransa. Ta ya za a yi a ce ta manta da shi? Har wasiƙa fa ya rubuta mata, amma ta yi ko in kula. Sabida haka ya ji cewa a ransa duk duniya ba wanda yake jin haushi kamar matar tasa, wato Sarauniya Sharifa. Duk maganganun da sauran mutane ke yi ba ma ya shiga kunnensa, kawai dai ya zuba mata ido yana ganin ikon Allah. Wai yau a ce matarsa ce ta manta da shi a cikin wannan hali. Idan kuwa ta yi yunƙurin yi masa magana sai ya banza da ita, haka dai ta haƙura ta ƙyale shi, sai dai sai ta shirya wani abu a cikin ranta. Washe gari yana zaune a cikin fada da shi da jama'arsa, kawai sai ya ji ana ta busa sarewa, sarewa mai daɗi kamar wanda wannan mutumin yake busa musu sanda suke tafiya a cikin daji. Ya yi murmushi, ya ce tabbas na san wannan busar, amma mutumin nan ya ce shi matafiyi ne kuma ya kama hanyarsa, ni ma na yo nawa hanyar. Ya nake jin busa kamar tasa? Kawai sai ya ga wannan mai busan ya faɗo masa fada. Ya ce ranka ya daɗe, ni ne nan na zo gaishe ka. Sarki Yazid ya ce a ba ka ce za ka tafi ba jiya? Ya kuma na ganka yau? Mafa na ji daɗin kasancewa a tattare da kai. Ka ce ka dawo fada na, yanzu ka tabbatar cewa ni sarki ne? Zan so kuwa a ce ka zauna a wannan fadar tawa ka ci gaba da busa min sare wannan kullum ina ji. Gimbiya Sharifa ta gyara murya ta kuma shaƙewa kamar ta maza. Sannan ta ce ranka ya daɗe, na tabbata kai sarki ne. Eh, jiya na yi maka sallama na ce zan tafi yawon duniya in je in ci gaba da busa sarewa. Amma sai na tuna cewa ka ce za ka yi min gagarumin kyauta. Shi ne fa na dawo ina so in karɓi kyautata. Ka san an ce kyawun alkawari cikawa. Sarki ya ce a to in dan wannan ne ai babu matsala. Me kake so faɗi? Gidaje ne, dawakai ne, gwalagwalai ne, lu'u-lu'u ne, kai har sarauta idan kana so sai a baka. Yanzun nan ba da daɗewa ba sai in naɗa ka sarautan sarkin busan garin Ƙoramau. Ya yi dariya. Gimbiya Sharifa ta yi dariya, ta daɗa shaƙe muryarta, ta ce ranka ya daɗe, duk ba na son waɗannan, abu ɗaya kawai nake so. Sarki Yazid ya ce to menene? Ko menene faɗa zan baka. Ya ce so nake in ci gaba da kasancewa sarauniyar garin nan, wato Sarauniya Sharifa. Ya ce Sarauniya Sharifa? Ta ce ƙwarai da gaske, so nake in ci gaba da kasancewa matarka, wato Sarauniya Sharifa.
Ya yi nadaman ƙin haƙuri, da ya yi haƙuri, da ya san cewa sarauniyarsa ce ta je har wancan garin na Sarki Umbusu, wato azzalumin sarki, ta dai ta ceto shi daga hannunsa, kuma ta biyo da shi daji dare da rana tana masa busan sarewa mai daɗin gaske.
Tana gama faɗin haka kuwa sai ta yaye wannan alkyabban da ke jikinta ta kwance rawanin, sai ku ga ta nan ta dawo sarauniyarta. Allah sarki. Sarki Yazid ya ji baƙin ciki, ya yi nadama.
Sabida haka bai yi wata wata ba, ya zo ya samu sarauniyarsa ya ba ta haƙuri ya nemi yafiyarta. Ta yafe masa kuwa suka ci gaba da zamansu cikin jin daɗi da annashuwa. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.